A ina kukan takaici ba zan ƙi ganin sakamako ba. Matashi na ji haushin abin da ya ɓata rayuwa. A ina kukan takaici ba zan ƙi ganin sakamako ba. Matashi na ji haushin abin da ya ɓata rayuwa. A ina kukan takaici ba zan ƙi ganin sakamako ba. Kamar kowa iyaye suna tarbiyya dare da rana, amma in na fice wata rana gun yawo na kwana. Ana haka sai abokan zaman kashe tarbiyya na juna, lalacewa ta zo min na ɗau hali ba na ƙwarai ba. Shin wai in faɗa batun nan ko in gumbance in ba, barin kashi a teke ba zai hana yunwa murɗiya ba. Sharar da na jajibo tsaftace ta ba zan yi da tsintsiya ba, rijiya ba ta kai ba kun ga ba zan wanke da kududdufi ba. Tafiya a hankali don a kwana a tashin babu nisa, duk nagarta ta gushe halayen banza sun yi rasa. Matashi Iblis ya kaɗan ganga ta sadarwarsa, na biyewa zuciyata na yau aikin da ba a yaba ba. Gashi ba damar a dawo da baya ta zamba na ‘yan uwana, bare in marmarin abadalin mugun halina. A daddafe na ƙara kwaleji na nemi guri na zauna, abokai na karatu ni ban ga abin nema a shiwa. Duk wani gida na taso kulab ba na yin baya-baya, fati ko iko ne ban ganin nesa inda da kaya. Daga nan na biye wa mata na zamta lasurin maraya, ana manya na gobe a haka ba a yi fahari da ni ba. Tun ina ɗan birge gayu ina dauran zance da mata, in iri ya zarce gona ta shuka kun ga ina kamata. Kwarara kwarara kullum da rana ina sharholiyata, to ashe shukar da kai ita ce girbin da baka biɗa ba. Wa zai faɗi gaskiya a guri na ban ga munafiki ba, ba na jin gaskiya wannan matashi bai yi halin ƙwarewa. In komai girman na gaba ba zan ji abin da ya ce da ni ba, tunda na sheƙi aya ir tallaturan ta ba zai yi ta ba. Gallan ƙwallo gurin da na nauyin askin nan na banza, na sai masa hula da za ni rufe in na ga haza. Kullum ina ta girma a matamkar girma na gwaza, matashi rayuwar da na zaɓa ba ta daidai da ni ba. Ni ne rainin sana'a ina kallon zanya da girma, san gangan ba sana'a zaman kashe wando shi na farma. Sai in yi wani dubu ba a ni buri na yayi girma, iyaye ke ta san min abinci ba su gajiya da ni ba. In ba karatu ba sana'a na tsunduma yin bangar siyasa, dukanan ma ba makoma na kare can a faɗa da fansa. Rayuwa duka ta jiga ta komai ya kai bisa gargararsa, matashi na biyo tsokun da ba zai bulle da ni ba. Domin hagu ta kiya sai na koma dama na tashi hannu, daga nan ne sai na koma kutsan kwamfuta na hannu. ‘Yan boko masu ganda waɗanda suke bante da bunu, sai na ɗauki halin sunan rataya shi ma ba kai gaci ba. Matashi na ji haushin abin da ya ɓata rayuwa. A ina kukan takaici ba zan ƙi ganin sakamako ba. Mun dawo operation cikin makawai ni ne na tsira, garkuwa da mutane ya zame mini na zama kwan makera. Kidnapping bai da bamban da shi da fashi kyar an ka tsira, ta'addanci da kyar aka tsira ba zan kuma marmari ba.
Al'adu masu kyau na Hausa ba su yi kamar aro ba, su nake kallo a tuwon dishe domin ban zamani ba. Ko da hira ake babu turanci ba zan amo ba, illar kayan aro ba su gaji suturta da'ima ba. Wanda ya zama tsabibi ina addini ma ya kwana, babu sallah ba salati bare imani ma ya zauna. Kowa ya sa ido alhaki na mutane na bagona, matashi ba abin da ake magana yau ban gani ba. Da akwai baiwar rubutu matashi ban sa hankali ba, muradan rayuwa ta gaba ɗaya ban cika ko guda ba. Komai nisa na jifa ba zai kololi ya makale ba, matashi gani nan da na dama ba ma 'yar kaɗan ba. Burga mai rayuwa warki daidai kugu na kowa, duniya mai aure aure budurwa gun kowa da kowa. Balami ko kwikwiyo ba batun maganar 'ya'yan barewa, dallanci bai da daɗi hajar sarki ba ta zo gida ba. Ban shirya zama uba ba amma ga yaro na ta girma, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai wa dukan kazama. Yar gudun da ke da dangin gina fi ganin laifin hukuma, yau gashi ina da ɗa babu aure ba da shirin zama ba. Ina fama da kaina ta dage sai ta bani ɗana, tunda na ɗebo da zafi ashe tilas baki ya ƙuna. Bacin sunan gidanmu matashi tashin hankali na, tsuntsun da yake da wayo tarkon wuya ba zai tsallake ba. Sai da na ce kin zubar kin zubar da cikin 20 da yan kai, kika ce min lala lala kina tsoron karmi kisan kai. Yau gashi da ni da ke toliyar kunya har ma da yar kai, ko ina san zan yi aure gudun laba mai aure da kewa. Ana wata ga wata cikin gidan ma akwai kyama ga ɗana, dole sai na bar gidan ga abin da ya gallabi hankalina. Yar gudun ladarin wurin sai ji tun farko gashi nan gabana, don da aure an ka haifan ba za a riƙe min ɗan gwanawa. To matasa sai ku daure mu ribaci loto ba karaya, mu yo shuka ta girki mu girbe ba tsantsar izaya. Kowa ya ji jin bari kun ga yaho ne zai bashi kunya, duk abin da ka aikata za ka gan shi ba zai maka waskiya ba. Da kaɗan da kaɗan cututtukan da na ɗauka sun yi ƙarfi, sanadin da gwalgwalo na da jin wayewar nan ta wofi. Zarafi na baiwa mata a zaugata na ɗa da tsofi, ‘yan talla da ‘yan tamore a bani kuɗi ba zan ƙibi ba. Daga kowa ya fashe babu mai raba ni na ta kuka. Abokai ‘yan gari ‘yan uwa sun ce bera na tanka. Matan ma sun guje ni da sun hango ni kawai su taka. Ƙarshe kukan nadama da kai ta mai ba ta gumiwa. Abokin hira yau kai da farfesa nan za ku kwana. Ɗan Amadu ɗagurin Maryama ko a baki gida na kwana. Inda wani ya yi rawa an ka bashi kuɗi har ya yi suna. Matashi duba goben ka tun baka baddala rayuwa ba. Matashi na ji haushin abin da ya ɓata rayuwa. A ina kukan takaici ba zan ki ganin sakamako ba.